Ƙasar Iran, musamman a ɓangaren kafafen sada zumunta na zamani. Wato bayan kai hare-hare da ta yi a Lebanon, a Gaza, a Iraki, a Siriya da Yemen, har Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Isra'ila sai ta lura ta yi baƙin jini a wurin ƙasashen Turai da ƙasan Amurka, wurin al'umman ƙasan, musamman matasa. Sai tana neman hanyoyin da za ta magance wannan baƙin jinin da ta yi. Akwai wani kwamiti na musamman na kimiyya da fasaha ɓangaren sadarwa da Prime Minister Isra'ila ya kafa ƙarƙashin wani da ake ce ma Mitalo Avidiv, wanda ya ba da rahoton cewa babban matsalar da Isra'ila take fuskanta shine matsala na kafafen sada zumunta. Ta yi ƙasa a nan wurin, an fi ƙarfinta, shi yasa asirin ta ya tona a duniya. Wato sai aka shirya wani zama na musamman a shekara 2025 ɗin nan da ya shige, a 27 ga watan Satumba, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi wani balaguro zuwa ƙasar Amurka. Ya je ya zauna da kamfanonin Facebook da Twitter da waɗanda suke harkoki na TikTok, wanda TikTok ke hannun suke controlling na ɓangaren Amurka da ƙasashen Turai. Suka zauna suka tattauna sosai akan yanda za a taimaki Isra'ila ta riƙe wa'innan kafafen sada zumunta na zamani, ta riƙe su sosan gaske. Shi yasa a da in ka rubuta Iran ko ka rubuta Hamas ko ka rubuta wa'innan ƙungiyoyin da ƙasashe, baka da matsala a Facebook. Amma yanzu in ka rubuta, za a je za a ce kana ruruta ko kana inganta harkoki na ta'addanci. A tsarin da suka ɗauka bayan zaman da suka yi, aka ce to ga wasu tsare-tsare ƙasar Isra'ila suka samar da wa'innan kafafe. Na farko shine a wa'innan kamfanonin akwai wasu mutane da aka aje na musamman, suna controlling ɗin wasu accounts na musamman, miliyoyin accounts. Su za su riƙa ƙirƙiran bayanai ana watsawa a wa'innan kafofin. Bari ba ku sunayen mutanen. Na farko akwai wani da ake ce ma Noa Tishby, akwai Elizabeth Sabetsky, akwai Melissa Chapman, akwai Tanya Zuckerbrot, akwai Amos, akwai Pliza Leach, sai kuma Bellamy Belushi. Su ne wanda suke riƙe da wa'innan miliyoyin handles ɗin. Kowane post a wannan handle ɗin ana biyan dala 7,000 ake biyan wa'innan mutanen kowane post. Akwai kuma ƙananan ƙananan post da ke da kafofi da suke ƙasa, su kuma sai a watsa su, sai a watsa su, a watsa, za su zama miliyoyi sun riga sun yi creating. A wannan halin da ake ciki yanzu a rikicin ƙasar Iran, tabbas ana zanga-zanga a Iran, amma me yake faruwa? Mutanen da ke zanga-zanga ba su kai kashi 1 ko kashi 2 na yawan al'umman Iran ba. Al'umman Iran sun kai miliyan 90, amma mutanen da ke zanga-zanga, maganan da ake, duka ba su kai 20,000 ba ko 50,000 gaba ɗaya ƙasan. Wa'innan kafofi na sada zumunta da aka yada, shi yasa za ku lura cewa Al Jazeera na kawo ripotin zanga-zangar, su TRT suna kawowa, amma ba su maida shi shine throughout aikinsu ba. Amma inda aka fi ruruta abin, za ku ga Fox News, su MSNBC, irin su Sky News, su CBS, wa'innan gidajen TV irin su France 24 da DW, da irin wa'innan gidajen su BBC, su suka fi ruruta wutan wannan al'amarin. Akwai kuma kafafe wanda suka fi rurutawa yanzu, duk suna cikin wa'incan ne wanda aka yayata mu a algorithm din ake zuwa mana da sunan. Za ku ga akwai American Result, akwai Royal News Network, akwai Iran First Forum, sannan kuma akwai The Australian, akwai Iran International, sun fi kowa yaɗa wannan propaganda ma. Akwai 24 News English, akwai Indian Today, akwai Ground News, akwai American Muslim. Sannan akwai ɗaiɗaikun mutane kuma wanda ni suke zuwa mun a cikin wa'innan mutanen, irin su Ainas Ani Cyrus, akwai Hananya Naftali, akwai Armin Nevadi. Wa'innan mutanen an ƙirƙire su ne, an samar da su ne don yaɗa propaganda. Kuma a cikin bidiyoyin da ake yaɗawa a duniya akwai AI videos. Mai magana da yawun ministan harkokin gida na ƙasar Iran ya ce sun katse intanet ne saboda in aka ɗauki bidiyo guda ɗaya, wani ƙaramin incident ya faru, sai a bidiyon nan sai a je Sai a maida shi aƙalla guda 100, sai a yaɗa ma duniya, a gyaggyara bidiyon, a AI ta aiki. Bidiyoyin yawanci kashi 95 duk AI ne. Shine yanzu ya cika intanet. Za ka ɗauka Iran ana wani mahaukacin zanga-zanga ne na juya ƙasan gaba ɗaya. Idan kuka lura, ƙasar Iran yanzu haka akwai minista harkokin wajenta ya je Lebanon, Said Abbas Araghchi, yana tattaunawa da jami'an gwamnatin Lebanon. Akwai atisayen soja da Iran ɗin za ta yi da ƙasar Afirka ta Kudu da Rasha da China da Koriya ta Arewa a yankin gaɓar ruwa na Cape Town a ƙasar Afirka ta Kudu. Wato sun ba da ƙarfi a waɗannan ɓangarorin. Sun ce sun rufe intanet ne saboda ana ɗauka wasu abubuwa ana yaɗawa, ana mugun propaganda mai ƙarfi da shi. Saboda haka a tsarin da ake ciki a yanzu, lamari ne mai girman gaske wanda social media shine ke playing vital role, shine ke taka muhimmiyar rawa a tsarin da ake ciki a yanzu. Kuma a yanayin yadda al'amarin yake tafiya, dole ƙasan ta mai da hankali sosai akan wa'innan matakan yadda za ta dakatar da su. Kifar da Jamhuriyar Musulunci na Iran ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi yasa shi kan shugaba Trump da aka gabatar da Reza Pahlavi, wanda shine ɗan tsohon sarkin Iran da aka kifar da shi, cewa ya gaji mulkin, Trump ya ce a'a, ku tsaya, ba fa yanzu ba, akwai abubuwa da dama a gaba da sauransu. Ya watsi da wannan maganan da Isra'ila ta kawo da sauransu. So a tsari muna dai sa ido mu ga abubuwan da za su faru. Akwai ma wanda suka kira zanga-zanga a yau, an ce kuɗi aka babba ma wasu mutane da agents ɗin Isra'ilan a ciki da na Amurka, ana ta rura wannan wutan na rigima. Kuma abin ya faru ne sakamakon matsin tattalin arziki da takunkuman da Amurka da Turai da waye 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 suka sama Iran ɗin. Ku je ku yi bincike akan maganganun da na gaya muku, kuma za ku ga facts ne. In akwai wani ƙarin bayani, insha Allah za mu kawo muku. Ma haɗa a comment section, wani shawara za ku bayar? Ana zanga-zanga, amma ba irin mugun yadda ake mugun yayata abun ba, bai kai haka ba gaskiya. Na gode, ma haɗa a comment section.